Mai nasibi taɓa taɓa.
Mai nasibi, mai nasibi.
Allah ya sa da
Amu, amu. Me gadi? Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Sannun ku da zuwa. Lafiya na gajiya. Yawa. Wa kuke nema ne?
Me nasibi
Mai nasibi shi ya ce muku ku zo nan? To in ba haka ba. Tunda kun ce eh haka ne, bai Allah da daga nan. Abin da nake so da ku dan Allah. Idan kun shiga, dan yawanci na fuskance ku butulu ne. Ai muku rana ku yi wa mutum dare. Idan ya ba ku mutumin nan, ni ma ku ɗan ringa ban. Ina da aure, ina da 'ya'ya.
Ba da
Ai kar ka ji komai.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kar ka ji komai.
To yanzu bari na karrama ku, na mutunta ku, na kai ku gun da za ku tsaya ku jira shi domin baya nan. Da ya zo sai ya gan ku.
Amma mun gode Allah maka
Mun ji daɗi wallahi.
To ku to amin amin.
albarka.
To al'ahaba.
Mai nasibi.
Ku zo ku tsaya daga daidai nan. Ku tsaya daga daidai nan. Ku jira ni. To yau ku tsaya daga Na gode ya hannu.
Kashi uku na da kashi ɗaya.
Alhamdulillah. Sannan ku da zuwa. Amin alaikum salam yau. Alhamdulillah, lafiya ku da nan, ku da nan. Lafiya lau, sannun ku da ina gajiya, ina gajiya.
Ya aiki?
Kuma kun zo kenan.
Eh, mun zo neman.
Mai nasibi?
Eh.
Eh, mai nasibi baya nan. Yawwa, amma kakki damu baiwa Allah. Ni ma zan miki alheri dan ke ma ki mun.
Yauwa to ai alhamdulillah.
Yawwa, yanzu abin da za a yi zan kai ku.
To.
Yawwa, za ku jira shi.
Amma fa dan Allah kun ga jiya wasu sai su zo su tafi ba su yi ma dan wani abu ba.
Ai mu akwai alheri.
Alhamdulillah.
Muna samu kana samu.
Dan Allah ku shiga bayan Allah saboda yadda kuke nan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Godiya yake da gadi kai abu yayi kyau.
Ku dinga shan ƙanshi. Yawwa, ku dinga shan ƙanshi. Allah sarki kai mata. Ya kuke tsoro ne ku tawo mana? Ai alheri ne ya riske ku. A ku dawo nan ku tsaya. Me yake tafa da ku? Kuma dai? To, zan sada ku da mai nasibi. Ni ma sai ku sada aljihuna da nasibi. Babu komai? To shi kenan ku shigo. A hadda jaka? To ku taho.
Eh, ai na gaya miki mai nasibin nan ko wallahi da ko takara ya fito. Billahi azimi duk abin da yake nema zai samu. Dan yana da jama'a.
Saukar me nasibi nake jira yanzu. Allah, kin san me nake so in yi? Sai kin faɗa. A gida nake so in siya tun tsarere a can cikin.
Wayyo Allah ra.
Sai America. Eh, ai ba ni da matsala ba.
Kuɗi ne sosai.
Ƙawata kawai mu samu mu wuce America.
Kin san motar nake so ba? A'a. Wannan motar latest one ɗin nan kamun shi nake sai bani. Ko ku ya dace da ni ba.
Kai ƙawata duk zan ce kike ki bari tukunna dai mu je.
Sai ma kin ganna a cikin motar nan.
Kan bula fa ki ba haɗe faɗa.
Kai da Allah me haka?
Allah wula ka
Dan girman Allah ka matsa ni wallahi wari ma kake me haka?
A ba damuwa kanka. Ba komai. Insha Allah ba za ka samu sallama mai kyau. Gaskiya za ka samu sallama.
Ai ba sani ko dan saboda wannan abin da kake abin da aka ban zan ƙara maka.
Ba damuwa wallahi, ba damuwa.
Ba damuwa kar ka damu. Wallahi mai gadin nan fa yana da kirki.
Yana fa da kirki.
Ga turo ga turan mutane. A ni wani ko saboda mai gadin ma na riƙa zuwa nan gidan
mola ne.
Mai nasibi, mai nasibi.
Ya hujja.
Kai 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 kai.
Ah. Ya hujja.
Da zani. Yo kai.
Ya hujja ya gida.
A shi da man za ka gyagije haka.
Hujjar kenan. To ya za a yi? Ka san ita rayuwa da kake gani komai a hannun Allah yake Alaji. Wallahi.
Ai na gaya maka. Ai tun da na ce ki zo. Wallahi na gaya maka na ji akwai caɓa-caɓa a ciki.
Ya hujja.
Dama yawan tsallake katanga ina jin shi ya hana ka tsayawa kamar mu.
Alhaji kenan. Ai ita rayuwa da kake ganin ta Alhaji, dan adam na yanzu sai ka canza mar. Kar ka yadda mutane su san ina ka sa gaba. Kar ka yadda mutane su san me kake. In dai mutum yana son ya tsira sai da ɓadda bani Alhaji.
Eh gaskiya ne, ai ni kaina in ban da na ba na san ka sosai. Gaskiya da ba zan iya gane ka ba.
Ya hujja.
To amma alhamdulillah abu yayi kyau. Kuma na ji yadda ka cika gari kana ta kamboyi, wannan abin yana burge.
Ai Alhaji wannan jera motoci da nake a gari shi zai sa mutane na shiga ransu su sanni kuma in samu wata dama ta nan.
Ai
Wannan motocin da a haka ina ta samun abubuwa an malinta nake ma yanzu.
to ai baka sani ba, a ya zuwa yanzu dai ka shiga sahun ainihin waɗanda ake zancensa a wannan zamani.
Allah sarki Alhaji.
Eh, ni kuma ni duk wannan abin da ake hankali na bai tashi ba, saboda na san dai ni ma ɗan ina nan nawan za ka aje min za a zo a ban. To ana jin an ce kana sallama da shi, to lokacin da ake jira yayi. Ya labari ni
To Alhaji akwai tanadi da ne maka, kuma tanadin nan zaka ji daɗi.
na yawwa ya zo a daidai tanadi.
Akwai mota thank you daddy ƙofa ɗaya.
Ha?
Thank you daddy ƙofa ɗaya. Za a zuba ma shinkafa kamar buhu.
Waye daɗin daɗin kai Dakta, waye daɗin a ciki? Ni kai ne daɗin ko ni ne daɗin?
A sunan motar ne yaya haka Alhaji.
A to sunan mota aka kai hankalinka ai alƙalinka.
Ka ga mai zagaye mota ka layi a gari da motoci sannan ka tankiyo mato kafin in haɗa ka da waɗannan mutanen ai wannan harkar ni wacce nake kai ina da tankiyo giran da fada.
Ya hujja kenan. To ai abin da yasa Alhaji kai ka nuna mun kullum mutum ya riƙa matsewa. Kai ka nuna mun kar a riƙa sakin hannu. Shi yasa ni ma nake dan yi ma hakan.
Ha, to ai ni ai ko lokacin da kaga ina dan mammatsa hannu. Ai ina maka haka ne saboda kar a sakan maka kuɗin ka lalace.
Alhaji kenan. To in ka kula yanzu ai yin hakan da kai mun gata ne yanzu na gyara ai.
A'a, in dai ka matsa hannu yanzu kai baka gyara ba ka waskace.
Alhaji kenan na gyara yanzu.
Kuma yarinya tana nan in gaya maka da kai take kwana da kai take tashi.
Yarinya?
Eh, ta waje na ba.
Zan duba in gani.
Kai za ka duba. Nasibi.
Na Alhaji.
To dan Allah dan Annabi kai masa idan abin da ka kawo mu je abin da ka zo da shi a tsa a shigo da shi abin nan.
Alhaji, akwai tsari zan zo maka da shi ka saurare ni.
To ni tsari ya wuce ni zan ba zaki kenan ba kai harkar nan da muke da kai ka fa daina ta. Shin yanzu ni na kake ina kake so in samu wani abin da zan riƙa saka bakin na salati? Dama fa daga cikin ka muke abin nan ka samu in zo in biya ka nima in je in juya in samu in abin nan. Yanzu kai wannan harkar baka yin ta. Shin haka kake so ni kuma in zauna sannan kuma abin da za tura ka je ka yi shikenan ni kuma za ka zo ni ka sallame ni ma in samu zamun zan yi?
Sallamar ka kake so na yi? Zan sallame ka amma sai ka ji ni.
Kai Nasibi. Gaskiya mutum bai da bai ya saki. To tabbi. Gaskiya ni na je na ɗauko ruwan dafa kaina. Haka kamar bai. Inan ni malam sai da kaji ashe ɓarawon zabi ne. A haka sai kai tsamanin sototo yin yadda yake ina zundundun sai kai tsamanin ba komai akan bai da wayan.
Alhamdulillah. Ine muku barka da zuwa wannan guri, kuma za mu miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya tara mu a wannan waje. Kuma ku yi haƙuri, saboda na riga na samu labari bana nan kun zo kun kuma zuwa, kuma na ga zuciyarku bata sosu ba, saboda me kun yi na so ku yi amfani da lokacinku don ku ganni bai samu ba. Zuciyarku ta yi zugi amma kuka danne, na ji daɗi. Kuma abin da ya ƙara mun farin ciki wajen haɗin kai da kuka bani wajen gudanar da arzikina, domin arziki da kuke ganinsa mutum ɗaya baya yin arziki, da al'umma ake arziki. Kuma arziki da kuka gani kuɗi dukiya ba shine arziki ba, ɗan adam shine arziki. Ni ba na rena kowa, ba na wulaƙanta kowa, kuma duk mai ganin wani a banza shine banza. Karkare na ɗan adam, kuma karkare na sana'ar mutum. Za ka ji ana gutsuri tsoma, ai mai nasibin nan kaza ne, ai kaza ne. To ku toshe kunnen ku, ku toshe kunnen ku, saboda duk mutumin da ba zai faɗi alkhairi ba aka ce ya shiru auliyarsu ne, ko ba gane ba? Amma ai mai nasibi kaza ike yi, mai nasibi kaza ike yi, ai kaza ike, ko na wuce a yi da ni a zaken. A'a, an so mutum ko da sharri ike yi kai masa addu'a ta gari. Insha Allah za ku fara ɗanɗana arziki irin na mai nasibi. To ko zan ɗan samu wannan buɗa taku haka ko da rakiyar wata ne ƙwaya? Masha Allah, ina son dan Allah a ƙara mun ko da sabalar ce ƙwaya ɗaya. Alhamdulillah. Kana ina? A fito da cikas.
Bar mata. A ba su kala. Da ke ake zuwa. Da kin kada musu shi ba. Me kamar zuwa ɗan aika. Doguwa mai welcome. Allahu akbar kabira. Madalla take mata ita ma. A'a. Ta gana. Ta gana. Ta gana. A shaƙawa yaya gana. A insha Allah yaya gana. Ai ba ku ga komai ba. Jimeta.
Ranka daɗe, godiya nake kai.
A ba Jimeta nata.
Sai tafiya America.
Ai kakki damu.
Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara ɗaukaka.
A'a.
Godiya nake.
Zubo laya. Shaka mata. A. Bar bela, bar bela. Ba bar bela nata.
Sai mene sai mene.
Mai nasibi, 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 mai nasibi.
Khadija, Khadija ki tsaya mana. Ba ki san darajar da Allah ya yi masa ba. Dukkanin ɗan adam yana da daraja, ya kamata ki tsaya ki saurare shi tunda ya miki magana.
Haba anti, haba anti. Shikenan muna tafiya mutum yana mota sai ya mana magana mu tsaya? Fi sabilillahi adalci ne wannan? Mun yi wa kanmu adalci kenan?
Gashi nan ma ya taho ai, shikenan.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Amincin Allah ya tabbata a gare ku.
Tare da kai.
To, ni sunana Alhaji Mai Nasibi.
A kai ne Alhaji Mai Nasibin da nake jin ana faɗa?
Eh, na Alhajin Caɓa-Caɓa wanda za ki ga an jero motoci ni ne.
Sannu.
Eh, ai duk ƙasan nan ni kaɗai ne.
To,
To, kan na cika ku da magana.
ya yi kyau sannu. Haka ne.
Eh, ba ƙimar ku bace in tsaye da ku a hanya muna magana daga ni har ku ba mutunci. To amma kina ganin babu damuwa da Allah zan sami lambar waya haka sai in zo mu yi magana a gida.
Oh, kin ji ko? Kin ji da kunnen ki anti, shi karan kansa da yake namiji ya san ba kima ba mutunci, amma ke kin tsaye da ni, sai ki bashi namba.
080.
Kina ji, na ji daɗin wannan abu da ya faru. Da Allah a wace unguwa kuke? Sunana Alai Mai Nasibi da za ku riƙa ganin ana jero mun motoci wani kan wani kamar sadin ni ne.
Haka ne.
Eh, wace unguwa kuke?
Ba mu da nisa nan kaɗan in kai kwana kai haka a wani gida nan da kyau da fenti ya
Allah sarki. Ya sunan malamar?
Sunanta Khadija.
Khadija ko? Me lambar ta? 080 27 65. To amma ina son da hankalinki da tunaninki da zuciyarki ki mallaka min su a cikin zuciyata in samu nutsuwa. Shi zai bani dama in bayyana miki irin ra'ayina.
Ina jin ka.
To, ni ne Alhaji Mai Nasibi na Alhajin Taɓa-Taɓa. To, ina son ki kuma so na haƙiƙa na gaskiya, ba so na je ka ka dawo ba. Kuma ba na son wannan auren da ni da ke ya wuce sati 2. Kuma na san ko mata ba wani abu ba ne yake ba ku wahala harkar kayan ɗaki. To ni komai na shirya, hatta da cokali ba na so a kawo ki da shi. Na yi kayana daga Dubai. Kuma kitso ma da kike gani ba a Najeriya za a yi miki ba, a Dubai za a yi miki shi. Balarabiya ce za ta kama kanki bayan ta yi miki kalaba, an miki shamfo, a tsefe shi, a yi miki kitso kamar sili 100. Sannan kuma za a yi miki ƙunshi ba da lalle ba, da ruwan zaitun. Wannan shine.
Ka gama ne zan shiga ciki.
Eh? A kakki ga kamar na cika ki da surutu kamar ɗan takarar da ya faɗi. Ki je ki nazari. Eh, abin da kika yi nazari in Allah yadda zan dawo. Na dai baki zaɓi. Ya kamata a ce mace ta samu mai nasibi. Domin yadda mata suke nuna min ƙauna bana ma sauraron su. Amma Allah ya haɗa jini na da ki. Ki je ki nazari. Bismillah mana. Ga wannan 50,000 ne, ki fara saka kati ba komai.
Ka bar shi.
A'a, ba kyau mai da hannun kyauta baya. In kika yi min haka kin ga kin zuba min ƙasa a ido. Kin ga daga ƙarshe kuma gani na sai ya ƙare. Kin ga zan shiga cikin garari.
Na gode.
Bye. Bye bye.
In ka sake ce mun bye bye, ta.
Ni ma tam. Tam tam.
Ai ni zagi ne.
Amma alaikum salam. Kin dawo? Ya baƙon naki ya tafi? To ya kuka yi?
Ya ce wai na faɗa miki, na sanar muku cewa wai idan ma za a yi bikin ko ba sai kun kai ni da komai ba, ya yi odan kaya daga Dubai.
Dubai? Kai, na gode Allah. Dama ana cewa Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake ganewa. Kai! Kwantar da hankali. Da ganin mutumin nan, kin san ba da wasa ya zo ba. Yarwa aka taɓa yi wa irin wannan gata. Ba cas ba ina jin ko cokali ba zan kai gidanki ba. Duk ya ɗau nauyi. To ki saki ranki, me kike nema? Haba, ke kuma me kika ce mai? Dan na san ba ɗa namijin da zai sa ido a kanki ya ƙyale ki. Ai na san ba baya ba ce.
Me zan ce masa to? Ya dai ce kawai zai zo ya gan ku.
Shi kenan. Ni na ma riga na bashi kawai. Tun daga yanzu na riga na bashi. Ha, ya na ga kina ɗaure fuska.
Ga shi ya ce wai wannan wayar. Wai in sa kati.
A sa kati? Ina ga bana za mu keta hazo. Ina jin bana za mu tafi Saudiya. Ke ki saki ranki, arziki ya zo mana. Yaushe zan je in aurar da ya? Sai da akuya ta da tana ci min danga. A irin waɗannan mutanen arzikin su ake nema. Kowace uwa fatanta ta auri irin wannan, ɗanta ya auri wannan.
Salamu alaikum.
Nan ne?
Eh, nan ne.
Bismillah, san shigo.
Alhaji ne?
Eh, shi ne.
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Hajiya, ina wuni?
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Lafiya kalau.
Ya himma?
Kuna nan kalau.
A lafiya kalau.
To madalla.
Insha Allah.
Ya wajen manya?
A alhamdulillah.
To madalla. Yawwa.
Dama ni na ce mata ta gaya miki zan zo mu gaisa.
To Alhaji, kai mutumin wanne gari ne?
Ni mutumin garkin kirari ne mai kamar yau sallah.
Ko da yake binciken ma ai ba shi da amfani yanzu. Ai bincike bakin ciki yake janyo. Da mahassada waɗanda ba sa son abu ko sun garo ma abu su shigo su ɓata.
Ai ni dan gidan malam mai gobe da nisa ne.
Allah sarki, Allah sarki.
Kuma kakana shine Alhaji Mudi Haru na zangon Daura.
To alhamdulillah.
Kuma makaman Daura ma mahaifi ne a wajena.
Allahu akbar.
Dan uwarsa ɗaya ubansa ɗaya da mahaifina.
Allah sarki, ashe jinin sarauta ne ma.
Sarkin Daura shine wanda yi wakilcin mahaifiyata wajen ɗaurin aurenta.
Allah sarki, to Allah ya albarka.
Amin da annabi.
Allah ya albarka.
To abin da yasa na ce zan zo. Yawanci mutane yawan zance baya haddasa komai sai fitina.
Wallahi sai fitina.
Amma zance na gaskiya, in ka je ka ga yarinya kana son ta, ka je ka samu mahaifanta su ganka su gane kai wane ne, kai ma ka san wace ce, a yi magana. Shi yasa na ce dama zan zo. Kuma ba na son abin ya wuce sati 2 saboda yanayin rayuwa abin da ake ciki, na san za ku ce ba ku shirya ba.
Ai mu ba komai, mu a shirye muke ko da yaushe. Duk sanda dai kake son aure, mu a shirye muke.
Magana kayan ɗakin ta a Dubai za a yi mata.
Dubai?
Eh, na ma gama haɗa komai a Dubai.
To Allah Ubangiji ya sa ai da mu.
Sati 2 insha Allahu da aure za mu tafi Switzerland.
To.
Daga nan kuma za mu je Australia. Eh.
Ai ba komai Alhaji. Ko tafi duk inda za ku. Ai matarka ce. Yo duk ko bayan duniya za ka tafi da ita, ga ta nan ku tafi. Ai ba komai Alhaji.
Allah yadda cikin taimakon Allah ke ma ina son kamar kuku uku ko huɗu da ƴan uwanki.
Eh.
Ku je ku yi ziyara kabarin ma'aiki.
Sallallahu alaihi wa sallama. Maka za mu tafi.
In Allah ya daja.
Kai Allah ya ma albarka.
Zan koma ni ai saboda da wannan sai a sai zare.
Duka gaba ɗaya.
Wannan kuma sai a canja ta ko a wafa haka.
To.
A nan da yawanci wani bai san me dala ba, amma an kai ta wafa za a ga.
Kai Alhaji. Auren nan in sati 2 ma yawa. Nan da sati ma kawai ka fito. Mu a shirye muke. Mun riga mun baka ita kawai. In dai ka shirya shi ke.
Ba komai.
Eh, in dai ka shirya. In dai ka shirya. To na gode.
A turo.
A'a yanzu ke fito gashi nan fito. Kar ki sa shi yi ta zama.
Assalamu alaikum. Alhaji, nace cewa dai kana ina ne, kana ina? Eh a'a, shi ne ce kana ina ne? Wannan wani waye nasibi ne ko wani mai nasibi ko waye ne? Ba mu gan shi ba fa. Eh, mun samu labarin ya kewaye ya karɓi kayan, kuma mu bai zo inda muke ba, mu gan shi ba, neman shi muke yi. Kai yanzu kana ina? To abin da zai faru da Allah, tun ma inda kake gurin da ka yi kwana ka zo mu ka same mu, ka zo kawai. A ya kamata ka zo kawai mu tattauna, ka zo kawai. Eh, to. Ai,
Ba a ba ba kurin ka bani. Wallahi tallahi ka bani.
Ai abu ne da saboda Allah. Shaba shaba. Eh, ya aka yi? To, yaya aka yi haka? Mu wani ne wai ake cewa wani nasibi ko mai nasibi ko waye? Ba mu gan shi ba.
Ni nasibin akwai, na ga nasibin ni. Na ci arzikin yaro a wannan a baya. To mun kaji an ce mutum mai nasibi, nasibi, ana iya nasibi ta kowane ɓangare.
To, ta ɓangaren mu a damfare mu.
Wannan karo ni dai ban ga nasibi ta yadda zan yi farin ciki.
Da Allah. Mun ɗauke ka fa dattijo tun farkon maganar nan fi sabilillahi. Haba caba caba.
Yo mu ma kaka sa mu zama mu ma wani iri daban mana. Da Allah ka kai ka bani wannan shawara wallahi.
Wallahi ba kwana.
To ina zuwa ci nan. Yanzu zai zama to kenan ba kayan ba kuɗin.
Wai ni shin to ni kaina ni da na haɗa.
To ai abin da ya rage ku nuna mu kudu ku ce jama'a zuwa kama mu.
Ka farance ni kaji.
Yau wace fahimta zan maka ni yanzu?
Gaskiya ce ba ba za mu iya fahimta kamar ta wannan layin gaskiya fi.
To ni kaina ni nan ni in kaga abin to ni ya ma zo gidana na zaunar da shi ni na tsammanin kun warware.
Da ba wai.
A'a. Ko ba ku da labarin abin da ke faruwa ne?
Me
Yaro yana ta yawo da motoci na kan ɓoye a gari.
Haba dan Allah ai. Magana ko ana magana ko wani
Wai wannan duk motocin da kuɗin mu kenan yake hawa?
Ai ban ni ba abin da na ɗauka kun sallame shi ne ni kun ki ku sallame ni shi ma ki sallame ni.
Kamar mun sallame.
Baran baran muka yi.
Nace kamar ya mun sallame.
Wai kamar me kace nufi da wannan?
Mu ne muka sallame shi? Kai ba ya je gidanka ba?
Ni na nemo shi na ce
La ilaha illallah. Kai kare ba kai kare ba shi ba. Tunda kai kare ba shi ka sha ka ba shi yarinya.
To
A da ba a da.
Ai sarki ka ne kenan yanzu.
To yanzu ya ce bai yi.
Da Allah ba.
Ya gama.
Kai da Allah. Haba da Allah. Haba da Allah. Wai kuɗin mu naira miliyan 60. Kai kana mutum wasa dan Allah da kuɗin mu naira miliyan 60 a cinye mana kuɗi kuma kai kana.
To wai kan menene zaka yi wannan magana ne? Ni mota ne ake kai.
Malam riga ta ce ba.
Ina zuwa.
Riga ta ce ba kake dora.
To wai ni ina zuwa wannan din ni ta wace wannan? Ba kai kace man ka san shi ba? Ai kai kace man ka san shi ko?
A cinye mun kuɗi kuma kai da mun riga?
Amma kai kace man ka san shi. Ko? Da kace man ka san shi.
Gidan waye Ba gidan ka yazo ba?
Muka kamo hanya muka zo wajensa. Wato hada baki kina kai da ni.
Da haka da
To da haka na ce da kai na san shi.
Ya
To na san shi ne ni.
Ya fi sa maka
Kai fa kace da ni mu zo wurin shi ya san manyan mutane. A zo ai wannan abu. Ai ni ma akwai zargi ba zan yi fara Wallahi yawwa.
Yawwa.
To wai ce ka da shi.
Ni wannan mishi ke bana
Ai kai ma in da wannan ma ni sai ɗauka maka mai To amma da kake kai muka zo nan na san wannan mutumin na san shi ne ni.
Wai ka bai yadda To Nace da kai hula biyu ce ba.
Akan menene ne zaka yi
Hula ta yi dora maka ba.
To ina ka?
Ina ka?
Shi la ka dai.
To.
Ka ga ne kara ka gani.
Ko mu je mu ɗauki mota mu bi shi. Kada ka kai
Allah.
Ya. Lafiya kuma ka
Dan Allah dan annabi ka zo mu ce to Allah.
Ina zuwa.
Da Allah wannan.
Kar ka shiga mota da Allah zo mu bi shi.
Allah.
Allah zo mu bi shi. Mu zuba mu zo mu bi shi. Mu je mu kula da ƙofar Allah.
Ka gaya masa ba zan siyar ba. Ba zan siyar ba kuma kar ya sake mun gini kusa da gidan mai.
Salamu alaikum.
Kar ya sake yi mun.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu. A ina gajiya.
Ba gajiya.
Muna lafiya?
Lafiya kalau.
Ya himma?
Alhamdulillah.
Madalla.
Wallahi dama na ji daɗin ganin ka.
Eh.
Ai kai ne Alhaji mai nasibi.
Eh, ni ne Alhaji mai nasibi na Alhajin Taba Taba.
Alhamdulillah. Na ga musulmi ne kai. Kuma na ga yanayin fuskar ka za ta yi ta mutanen kirki. To dama ni ne Usman. Saurayin Khadija. Kuma wata ko a rayuwata ban taɓa sabawa da wata a duniya sama da Khadija.
A. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To ya himma?
Alhamdulillah.
Lafiya?
Lafiya lau.
To alhamdulillah, ka gode wa Allah. Allah ya maka arziki. Za ka fita daga ƙangin rayuwa. Ka shiga cikin jin daɗi.
To ai dama ni ai mai arziki.
Kai, kalle ni da kyau. Ni ake kira da kuɗi maganin jarabar duniya. Kuɗi maganin tashin hankali. Kuɗi maganin hawan jini. Kuɗi maganin ha'ula'i. Ni ake wannan taken din Najeriya. Ina so in tabbatar maka da cewa kai mun kuɗi ko nawa ne na soyayyarta, ni kuma zan siya in baka kuɗinta. Ka haƙura da ita.
Alhaji, abin da nake so in ƙara gaya maka, Khadija ta riga ta shiga raina. Kuma Alhaji kai tun da kake ko a mafarki ko a tunani ko a wani yanayi kai ka taɓa jin inda aka sai da soyayya?
Yaro kenan, ta yaro kyau take ba ta karko. Aka je ka bincika kitabun ra'ayi, zaka ga littafin da aka halatta a sai da soyayya. Littafin ra'ayi ba. Zaka zo ana nuna ma gaskiya kana wani waye ya mutu waye ya dawo. Ana nuna maka inda gaskiya take, kai kuma idan ka ina ike kallo. Duba can me aka sa a jikin motar can.
Na gani.
Me aka sa?
Mai nasibi.
Kana so a baka ita?
A'a, ba na so.
To tafi ka ban guri.
Ai ni soyayyar Khadija ta fi komai za ka bani a rayuwata
To ka je. Ka je za mu zuba ni da kai.
Usman, na ji duk abin da yake gudana. To kar ka manta kai ba da kiki ba ne, kuma kai ba jahili ba ne. Ka tuna abin da Ubangiji ya faɗa mana farkon suratul Ankabuti. Me Ubangiji ya ce? Ya ce ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ye? A dan adam kawai daga Allah ya halicce ka. Ka ce ka yi imani da shi sai ya ƙyale ka nan ba zai fitine ka da wani abu ba. Ye? To sai Ubangiji ya ce wallahi mun fitini waɗanda suka zo gabanin ku har muka bambance tsakanin masu bi da gaskiya ko masu bi da ƙarya. Kuma kar ka manta cikin suratul Baqara mana, haba Usman. Ubangiji ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus was samarat wa Bashir sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Haba Usman, yana tabbatar kana matuƙar son yarinyar nan. To amma ka ɗauka wannan wata jarraba ce, kai ƙoƙari ka ci wannan jarrabawar. Ina fatan ka gane. Shi ma wancan da Allah ya ba dukiyar aka ce an ƙwace an bashi, to ba mu san hikimar da Ubangiji yasa aka haka ba. Sai Allah ya musanya maka da mafi alkhairi. Ye, ka zo ka riƙa damun kanka? Ye, kar fa ka manta. Ita fa duniyar nan za mu zo mu batta. An ce hiyar duniya aqallu min alqalili wa ashuquha adallu min alzalili. Yace tusimmu bi sirha qauman wa tu'mi, ya ce fa hum mutahayyiruna bila dalili. Ita fa duniyar nan da kake gani Usmanu, ita ce tafi komai zama ɗan mitsitsila ɗan kankanuwa. Ka gane ko masoyin duniya shine mafi zama kaskantacce, duk wani abin da ka sani mafi kaskanci.
Shikenan baba.
Ina fatan ita zuciya za a taushe ta, a miƙa komai ga Allah.
Insha Allah. In Allah ya yarda baba. Insha Allah.
Yawwa, Allah ta mu dace. Ka ji Usman?
Insha Allah.
Eh, Allah ya ma albarka, Allah ya maka albarka.
Amin amin. To zan fita.
Madalla, a dawo lafiya. Madalla.
To na gode.
To madalla. Kaga da Allah ka dan biya wajen shago ne in zaka dawo.
To na.
Eh, ka dan zo man da dan sako.
To ba.
Eh, ta madalla.
Shikenan baba.
Yawwa.
Fi sabilillahi. Soyayya ai ba ƙarya bace. Kin bani mamaki. Yanzu a ce alƙawari ne zai ce haka? Fi sabilillahi an riga an muku bai ko an yi komai sai mu ji labari ya canja. Ki zaɓi kuɗi da soyayya.
Usman, ka masa bayani mana. Ka gaya masa abin da yake faruwa.
Suleiman, ni yanzu halin ma da zan shiga. Ban san yadda zan tsinci rayuwata ba. Baka sanya abin da nake ji yanzu a cikin zuciyata ba.
To ai ba haka ba ne. Ita fa za ta zauna, za ta zauna. Wani ne zai zauna mata?
Suleiman, wallahi ba laifina ba ne. Ya kamata ka gane cewa mu Hausawa ne. Kowace ya mai neman rahama a gun Ubangiji ya kamata ta yi biyayya ga iyayenta. Ba san raina ba ne, wallahi Allah. Ina son shi. San da ban taɓa ma kowa irin shi ba. Wallahi ba inda zan yi ne. In a ra'ayina ne shi zan aura. Ba zan auri wancan ba. Don ni kuɗi ba sa gabana. Soyayya ita na fi buƙata. Ina tabbatar da Usman da Suleiman ba za ku so na saba wa iyayena ba. Saboda in na saba musu ma na aure ku ba zan ga fari ba. Amma mu bar wa Allah lamarinsa. Dan Allah Usman.
Alfahari ranar da muke jira ta zo, Allah riga ya kawo ta. A ranar bikin Mai Nasibi tare da amaryarsa Wasila, tunda Allah ya riga ya kawo su, ina son a tafa wa amarya da ango. Aha, a wannan gagarumin biki na Mai Nasibi tare da Wasila amaryarsa, aka gayyaci shahararren mawaƙin nan da ya shahara a ɓangaren sana'arsa ta waƙa ta musamman, wakilin Sa'adu Bori mai suna Sabon Zuwa. Da Allah ku tafa mishi. Ga malam Sabon Zuwa tare da jama'arsa. Inda kaga Sabon Zuwa a gurin biki, to biki yayi biki. Shi yasa bikin Mai Nasibi tare da Wasila muka zo da mu taya shi nuna farin ciki. In Sabon Zuwa ya shirya tare da jama'arsa, ina son daga amarya da ango da su za mu fara. Ku dan taso gaban Sabon Zuwa, ga Sabon Zuwa, bismillah, mu je zuwa, ku ba musu
Aure yana da dare, aure aka yi na ƙauna, aure yana da dare, mai nasibi ka'ida ce, amarya Khadija kenan, ai da alƙawali ko ka ɗauka, shawara ko baki ne, magana da ko faɗi da ne, ranar murna ake, ranar farin ciki ne, kuma ranar daki sunana. Aure na so da ƙauna, ko manage murna suke, ranar farin ciki ne, tunda alkawari ya cika.
Alkawari ya cika, amarya da ango farin ciki ne. Alkawari ya cika, amarya da ango farin ciki ne amarya.
In dai da so da ƙauna, kowa ya so maso ne.
Amarya.
Ai inda so da yarda, kowa ya so maso ne.
Amarya.
Alkawal adada ne, mutunci yana da dane, iyauci yana da dane, ranar murna ake, mai nasibi ka'ida ce, Khadija amarya kenan, ai da alkawali kun ka ɗauka, shawara ku baki dai, magana da kun faɗi dai, tun da ranar murna ake.
Amarya. Alkawari ya cika, amarya da ango farin ciki ne. Alkawari ya cika, amarya da ango farin ciki ne amarya.
Mai nasibi ta mace ma murna ake, mai nasibi ta mace ma gwarzo uban mazaje, mai arziki da hannun kyauta, mai nasibi nawa, mai kyautuka na gaske, angon Khadija giwa, mai nasibi na yawa, kai ne ka bani kyautar mota domin kana iya, domin Khadija amarya, na zo da tambura sama. Aha, ai ango da amarya, ango mai nasibi caba-caba, angon Khadija, haba mai nasibi mai zamani. Aha, Allah ya bada zaman lafiya. Kuna sauraron ƙarfakin Halifa Sabo yau daga wasan da sabon zuwa sama. Aha, hai mai nasibi caba-caba. Solo.
Assalamu alaikum jama'a, game da ci gaban dai bikin nan da ake ta yi, Mai Nasibi tare da amaryarsa Wasila yana godiya da dukkan wanda ya halarci gurin nan, tare da shahararren mawaƙin da ya zo ya taya amarya da ango nuna farin ciki. Da Allah ina so kafin ango ya taso ya godiya ta musamman a ƙara tafa masa. Aha, a yanzu ina son daga ango ya taso ya nuna farin cikinsa game da jama'ar da suka zo gurin nan. Ango Mai Nasibi, in ka shirya kai nake so na gani a yanzu kafin na kira kuma amarya Wasila. Mai Nasibi, bismillah. Da Allah saurara jama'a domin a ji me ango zai ce. Ango, bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi da fatan duk wanda ya zo wannan guri muna fata Allah ya mai da shi gidansa lafiya. Na gode, madalla.
A masu ango, gimbiyar mata, yau ranar ke ce kun ganta yadda Shagwalagwalai tana ta fari farin nan ba na kowa ba ne illa na mai nasibi ne. Ga wani haƙorin maka amarya tana ta tunani, ita kaɗai ta san me take faɗa. Za ta shiga rayuwar da ba taɓa shiga ba.
Assalamu alaikum. A gaskiya na ji daɗi wanda suka samu damar halartar wannan biki namu da ni da mijina mai nasibi. Ina kuma roƙon Allah ya mai da kowa gida lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sauran ƙawaye na kuma da suka zo daga garuruka, ina musu addu'an Allah ya ba su miji na gari, su ma su shiga daga ciki.
Ku tafa mata. Ne amarya.
Kuma ina miƙa godiya ta musamman ga mijina da ya ba da kyaututtuka ga 'yan uwana. Sa'annan ina miƙa godiya ta musamman ga MC da wanda suka haɗa abubuwan bikin nan gabaki ɗaya, da kamfanin da ya yi decoration ɗin bikina, da kuma mawaƙa sabon zuwa da yaran shi da suka zo. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Na gode.
Aha, ku tafa amarya da Allah. Kun ji yadda ta yi godiya ta musamman saboda kyaututtuka da aka bayar na motoci da shahararren mawaƙin da ya zo da wanda ya decoration da ni da na gabatar. Allah mai da kowa gida lafiya.
Salamu alaikum jama'a. A dakata, a dakata wannan bikin. Wannan bikin da kuke gani ba biki ne na Allah da Annabi aka haɗa a gurin nan ba. Idan kina yi murna kin samu miji, to me nasibi ba mutumin kirki ba ne, mayaudari ne, maha'inci. Ba shi da wani kima a idona, ke ma kuma abin da ya min zai yi miki. Kina murna kina rawa kin samu wai miji ko? To sai a yi mu gani.
Wulaƙanci muka zo yi a wurin nan. Ina mai tabbatar muku da cewa duk wanda ya halarci bikin nan sunansa gawa. Domin operation muka zo yi a nan gurin, kuma a yanzu nan za mu fara shi. Ƴar uwa, me kike jira?
Au, har wani ke kuka yi na murnan biki? Eh?
Ni zaki wa wulakanci, tonawa asiri, ni zaki to.
Na yi maka wulaƙancin. Ka cuce ni mai nasibi, ka cuce ni, wallahi ba zan taɓa yafe.
La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Ina kuke escort ina? Kike mun taɓa taɓa da fuskata. Wallahi da na sani ma maulidi na haɗa. Ku kai ni gida. Ku kai ni gida, ba na gani. A ina muke? Where my eyes? Where my eyes? I want to see your eyes. Ina nake? Hey!
Ashe abin da ya faru kenan?
Wallahi abin babu daɗi. Ko kaɗan.
Ya aka yi kuma?
Ya ku za mu lokacin ma muna ta kama mun gigice, kowa neman mafita yake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ku kuma ya kuka yi?
Sai da biki ya ɗauko daɗi, muna tsakiyar yin biki ana jin daɗi, biki gani ba kawai muka ga 'yan mata mutane sun shigo rudududu da gudu da makamai da haddasa tsitaka suka taho. Kowa hankalinsa ya tashi, kowa yana ta kansa. Ina wannan kek ɗin da aka yi mai suna a jiki, gaba ɗaya suka ɗiba suka yaɓa mai a fuskarsa, ko ganin fuskarsa ba mai ba ma gane shi.
Eh.
Tun farko fa sai da aka gaya muku. Ni dama har yanzu zuciyata ba ta amince wa bawan Allah nan ba. Kwata-kwata ni fa ban yarda da shi ba. Amma ba abin da ba a faɗa muku ba, kuka rufe idan kuka toshe kunnuwanku.
A'a, kar ki kawo mana wata magana. Muka toshe kunnuwa ina? Ha? Kaddara ba ta riga yi fata ba? Mutum ya zo da babbar riga da kamalarsa da gemunsa, ya ne ya za a yi mu san abin da ya kunsa? Ai sanin zuciya sai Allah. Mu mun isa abin da Allah ya kadarta mu ce za mu
Ai ga kaddarar nan an maida ni mai sarauta a ciki.
Au. To, kin ga irin ta ko? Kin gani ko? To mu mun san da haka? Ha?
Ina za mu san?
Ina neman alfarma gurin gwamnati da ta bani dama don duk wani bayanai yana gida gurin matata, da a bani dama in shiga gurin matata don ku samu bayanai na komai da komai. Saboda duk mutumin da ka gwamnati ta ƙyale ita ta ga dama, ba wanda ya fi ƙarfin gwamnati. Sai dai gwamnati kawai ta zira ido akan mutum, amma akwai lokaci. To ga lokacin ya zo.
Kai, ku sake shi, Sada Musa, ku je da shi.
Wa yad'u al-insanu bi sharri du'a'uhu bil khair wa kana al-insanu ajula. Allah ya ce dan adam da gaggawa yake.
Wai?
Mai nasibi ne.
Dan Allah ku bashi ya shigo.
Yalla bai, ka san tsakanin mata da miji akwai sirri. Ka bani dama saboda maƙota da shauransu mu yi magana da ita.
Dan Allah.
Eh, shine za ku fi samun komai. Yawwa, ye ka ɗan dakata, ina zuwa.
Kai, fito mana, kai muke jira. Ranki da ya gudu fa.
Ya gudu?
Ya gudu.
Yana ina?
Ya gudu mana.
Akan me zaki sa ya gudu?
Saboda me bazan sa ya gudu ba? Wannan bataliya da kuka zo ka tara a nan, mijina kaɗai za ku ɗauka?
Kwarai da gaske kuwa. Lalle wannan ta'addancin naku yana da yawa. Maryam,
Koma ina za su da ni?
Dole su tafi da ke, sai kin fito da shi. Arasa.
Muje. Ina?
Ki je mu.
Muje. Muje. Dala ne ku.
Ki kalle ni mana. Yanzu gashi an shiga cikin wannan tashin hankali da rigingimu kala-kala. Lokacin da yarinyar nan ta zo ta kawo shi wajen ta ce tana son sa da auren nan, me nace ayi? Ko bincika. Eh? Ya shiga rigima da 'yan sanda da suka rota ɗin nan, da sojoji, dukkan rigingimu na duniya ba wanda bai ɗauko ya ɗora kansa ba. Kuma yanzu daga ƙarshe yanzu ya gudu, an zo an kama yarinyar nan an tafi ta police station. Haba.
To yaya, matsala idan dai za a iya tare ta, in dai za ka iya tare ta matsala. Ai ba sai wani ya ji ba. Yanzu kuma, ai shi sa ka ji.
Lokacin da yake ɗeban romo da garaɓasa da yaron ne yake kawo yarinyar nan ake kawo miki, kin bincike abin da yake yi, sana'ar me yake yi? Baki ba. Kuma sai yanzu ki zo ki sani tsundum a ciki ki ce lalle in je in san yadda za a yi. To me mafitar?
To yaya ni ina na sani.
To
Mutum da matarsa dan yayo alheri ya kawo maka sai kai ta bincike ka ce lalle sai ka san a inda yake samo dukiyarsa?
to shikenan.
Saboda Allah?
Okay, na ji. Yanzu dai yarinya dai an kama ta tana police station. Zan je in bincike in ga halin da take ciki a sako miki yarinyar nan.
Yawwa. Yawwa.
Idan da hali.
A'a da halin mama na to ai shi sa na kira ka, me amfanin nemo ka?
Shikenan. Haba.
Me yasa me amfani na nemo ka din?
Oh, haba.
Dan Allah dan Annabi ya
Yawwa.
ina ta magana, ina ta magana nan. Ina ta magana nan tun ɗazu. Ha, wata irin rayuwa ce wannan? Yarinya ta laifin mai kai, haka kawai kama ta garkame ta hana nin ganta ma. Ina dalili me kai muku? Eh?
Abin da ya isa haka. Ranki daɗe. Yarinyar da kuke kula da ita ba ita ce laifin nan ba. Saboda haka ban ga dalilin da zai sa kawai a tashi a garkame yarinya ba.
To,
Saboda me?
Abin da nake so ku fahimta shine baba ba zai yiwu mu sake ta ba saboda gaskiya ba mu ga me nasibi ba za mu sake ta ba sakamakon ta bar shi ya gudu bayan wahalar da muka sha wajen neman ta
To,
yo mai nasibin ba ku san halinsa ba ne, kun fi kowa sanin halin mai nasibi,
mama.
tsaya.
Mama,
kun fi kowa sanin illarsa.
Ya isa mana, haba me haka?
mama ki fahimci.
Mai nasibin banza, mai nasibin wofi.
Oh, ho, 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 ho. Officer, I believe nobody is above the law.
Na'am. It's yeah.
Ko ba haka ba ne? Kuma yarinyar nan she didn't commit any crime. So I can see no reason why you should hold her just like this. Ko ba haka ba ne?
But Baba, she already had a mistake. Ya za a ta bar shi fita?
About I just
Ta bashi ya fita, shi da kafafuwansa ba zai fita ba.
Samun turmi ta fa ya haura mama. Haba, me laifi kamar wannan mun sha wahala wajen neman sa rana ɗaya kawai ta bar shi ya gudu?
To sai ta kama shi ta riƙe shi, tana da ƙarfin da za ta riƙe shi ne?
to shikenan
Ta gaya mun cewa ta bashi dama ya haure. Ta ya za in sake ta?
to shikenan. To yanzu dai ba za a ba da yarinyar nan ba.
Kai baba na fi so ka fahimci abin da nake nufi. Ba zai yiwu ba gaskiya.
Na gane, na gane to ba zai yiwu ba.
Ko ni gaskiya ba zan iya yi ba.
To shikenan wo.
Abin da yasa nake sauran ku sakamakon cewa ina ganin ku matsayin iyaye.
Wallahi ƙarya kike yi, inda ni uwarki ce ba za ki yi min haka ba.
Bari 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 bari, ba a nuna dan sanda, it's against the law.
Ba mama.
Waye lodin?
Eh,
Shi janda lodin me yasa ba zai sa a saki ƴata ba? Ko shi bai san haƙƙin ɗan adam ba?
ke ba za ai ba za ki gane wannan abin ba yanzu idan kika yi haka in ta accuse them sai gaba ɗaya mu sai mu shige wannan gurin fa.
Ina za mu shiga?
Ya kamata ki fahimta.
Inda aka ajiye yarinyar.
Wallahi bai su isa ba.
La ilaha illallah.
Ba su isa ba, dan me za su kama min yarinya?
To ya haƙuri, ya haƙuri.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri ki gane.
Haka kawai kama min ƴata.
Officer.
Yanzu za ka je yanzu ba wani abu.
Okay.
Za ku iya tafiya idan muka gama bincike in ya so ka ji komai.
To shi, thank you so much.
Yawa. Amma da Allah za ka da ka da mama.
Sai an dawo da ni.
I will come. Ah, shi ya isa. La ilaha illallah. Me yasa muke ne haka?
Alhamdulillah. Dama yanzu nake shirin ce baran aika ki. Ki ji abin da yarinyar nan take faɗa.
Wani abu take cewa?
Ta ji me mama? Ta ji me ƙarya na yi? Ba gaskiya na faɗa ba, abin da nake magana ƙarya nake magana a kai mama. Gaskiya na faɗa muku tun farko, na ce ku yi bincike. Na ce mama ki yi bincike, ki yi bincike akan magana auren nan. Ai bincike halak ne ba haramun ba ne. Amma kika ce kar a tsawaita ba za a ma yi bincike ba. Shi yasa koyaushe ake zagin mun an tashi aure. A ce 'ya'yan mata ne mu. Yar mace ce. Inda mahaifina yana da rai za ku mun abin da kuka mun ne? Ba za ku mun ba wallahi. Wallahi ba za ku mun ba.
Dan Allah ki a hankali kan makota su ji.
Wallahi tallahi gwanda su ji mu. Gwanda su ji mu. Ai da yanzu kun bani na aure Usman da hankali na a kwance. Na ci ban ci ba ba wanda ya sani. Amma haka kuka dage kuka aura min shi, to gashi can an je an kama shi. Gashi can an kama shi. Sai ku je ku yi belinsa ku karɓo shi ku zo ya bani takarda na in yi aure.
Ki haƙuri ki kwantar da hankali.
Ki sake ni kar ki taɓa na anti, kar ki taɓa ni.
Tsautsayi ne dai an riga an yi, kuskure ne dai an riga an yi. Ki yi haƙuri, dan Allah ki
Na rantse da Allah an cuce ni, an zalunce ni, da an bani na aure Usman da yanzu hankali na a kwance, na ci na sha ma ba ku sani ba, amma kun biya wa son zuciya.
To ni kaina inda na san dan 419 ne zan aura miki shi?
Da kin yi bincike mama da kin sani.
Eh? Allah dai ya aiko abu.
Da kin
Allah dai ya aiko ki haƙuri.
Wallahi tunda abin nan ya faru ba na iya bacci, sai dai in bacci barawo ya sace ni.
Haka bacci. Kin ga je ki lallaba ki ba ta haƙuri. Ai mu muka mata laifi, dole mu lallaba ta, bi ta ki ba ta haƙuri. Ni ma ina nan zuwa.
Kina ina ne?